Gwamnatin APC ta fito da shiri a ƙasa baki ɗaya na karya duk 'yan arewa, na karya masana'o'inmu. An fara ne tun lokacin PDP. Gwamnati ta zo ta kawo mana masifa. Gwamnatin APC, gwamnatin Tinubu ta kawo masifa a ƙasa.
To su
Ta kawo fatara da yunwa a ƙasa.
To al'ummar jihar Katsina me kuke so su yi?
Sai mu rungume mu mutu a tsaye, mu rungume hannu haka kai kake so? Da an yi ne misali dan guguwar Buhari, yanzu dan guguwar ciki ne.
Kamar ya kenan?
Mutane suna da abin yau, in kana da garantin kana da abincin dare, kana da garantin abincin safe na gobe. Kuma kusan yanzu mutane sau ɗaya ɗaya suke cin abinci. Ai ba ƙarya nake ba, kai kana cikin al'umma, kana cikin mutane, ya kamata ka san haka.
To wannan a ce laifin gwamnati ne, sanata?
To laihin wane ne? Gwamnati ba ta ba da tsaro ba na yadda mutane za su je su noma, ba ta tallafa ba na ai noman, ta bar mutane da ba aikin yi. Wannan gwamnatin ta Tinubu ta taho da idar ruguza arewa, so ba mu da, an ɗauke mana tsaro, an hana mu mutanen mu su yi walwala. Sannan aka zo aka karya noma. Yanzu wanda duk ya yi noma bana asara yi.
Dama kuma ana cewa abinci ya sauƙi.
A sauƙi ba sai kana da kuɗin da zaka saya ba. Wasu mutane 'yan tsiraru, 'yan tsiraru, duka wanda ke cikin gwamnati ba sai mutum 1,000 ba. Amma nan cikin jihar Katsina muna da mutum kusan miliyan 10. Mutum 1,000 ne kawai suke samun sauƙi daga gwamnati. Kwangila mun sani lokacin da Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi ya mulkin shi, 'yan Katsina ake ba. In an ba da titi za a ce 'yan Katsina su kwalbati.
A gwamnati yana gwamnati kenan.
Don arziki, don arzikin ya tsaya a nan jiha.
To nan ma ai ana yi yanzu, ba a yi ne?
Wa ke yi? Ina ake yi?
Yanzu da ayyukan nan da
Baka duk aikin da ake, baka ga kamfanonin da ake kawo ba wanda ake kashe mu raba da su, ko ba gansu ba?
Amma zargi ne wannan da sun
Ba maganar zargi ba ne ba.
To wa ke kashe mu raba da su ɗin?
Ko ma wa ke yi, ni ba zan, ni na fi ƙarfin in tsaya ina speculation akan wani mutum.
Jam'iyyar ADC a nan jihar Katsina ta gudanar da taro, menene makasudin wannan taro?
A makasudin shi shine don a jawo hankalin 'yan jam'iyya, ya kasance sun san ina ne ita jam'iyya ta dosa, wace turba ce za ta ɗauka. To kuma alhamdulillah mun succeeding, 'yan jam'iyya sun zo daga dukkan ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, kuma sun ji jawabai inda aka gaya musu maganganu na gaskiya wanda ya kamata ya jawo hankalin dukkan ɗan Katsina mai kishin Katsina, mai son Katsina, akan abubuwan da ke faruwa a Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya.
A Katsina kamar me?
Akwai abubuwa da yawa. Kamar yadda aka sani, an yi alƙawula, jam'iyyar APC ta yi alƙawula da dama a 2023, wato 2023. Kuma dukkan waɗannan alƙawula da aka yi ba a cika su ba. Sai ma aka ƙara kawo ma 'yan jihar Katsina akuba da masifa.
Kamar akwai misalan irin waɗannan alƙawura da kuke zargin an ɗauka ba a cika ba?
Misali, an ce za a kawo ƙarshen ta'addanci da ake yi da 'yan bindiga daɗi suke yi a ƙananan hukumomin jihar nan baki ɗaya. An ce ga tsarurruka wanda za su yi, sun faɗa. Duk da cewa gwamnatin tarayya ta kawo agaji wurin tsaida waɗannan matsaloli na rashin zaman lafiya, amma duk da haka mutanen Katsina, musamman mutanen Jibiya, mutanen Batsari, mutanen Safana, mutanen Ɗan Musa, mutanen Faskari, mutanen Ƙanƙara, mutanen Sabuwa, mutanen Ɗandume da mutanen Funtuwa, har ma da Musawa da Matazu, duk abun ƙaruwa ya yi cikin shekara 2 da ko da rabi da aka yi da APC take mulki a jihar Katsina.
To amma ranka daɗe, wasu kuma na cewa an samu gagarumin sauƙi, musamman zuwan gwamna ya yi waɗannan jami'ai da ake kira community watch don su tsare garuruwan su, bayan ƙoƙarin da suke, kuma aka zo aka yi sasanci matakin ƙananan hukumomi wanda suna tutiya cewar kamar Jibiya da kai magana, tunda kusan shugaban ƙaramar hukuma aka rantsar da su, wannan sasanci da suka yi.
Kusan har yanzu babu wannan matsala, kuma sauran ƙananan hukuma ana faɗin abin ya sauƙi.
Baka cewa babu Baka cewa babu matsala har yanzu a Jibiya.
Tunda an daina kashe-kashe. Amma ta sauƙi.
Ta yi sauƙi don sauƙi, amma ita gwamnatin ta kawo sauƙi? Ai al'umma ne, malamai da sarakuna su ne suka riƙa shiga kan gaba wurin kawo wannan maslaha, amma maslaha wadda ba ta ɗorewa.
Amma a ce da yadda gwamnati, in gwamnati ba ta yadda barin kai da ai wannan.
A ko da yadda gwamnati, misali, ko da da yadda gwamnati aka yi wannan, amma ai ba shi ne abin da gwamnati ya kamata ta yi ba. Haƙƙin gwamnati ne ta kare rayuwar dukkan ɗan Katsina. Haƙƙin gwamnati ne ta bari ta yi creating atmosphere ɗin da mutane za su samu walwala, za su iya kasuwanci, za su iya zuwa al'amura na yau da kullum a garuruwan duk da suke son su je. Yanzu ana yin haka? Ka tashi yanzu cikin daren nan yanzu ka tai Jibiya.
To ai suna cewa Suna cewa suna tafiya da daddare suna walwala.
In ka isa. Na ce maka in ka isa ka kai ka tahi.
To yanzu ranka daɗe.
Yanzu daga nan Katsina ka je Mabugaji, ka kai nisa, ko ka je Yau Yau, ko ka je Garwa.
To yanzu duk wannan matsalolin da ka faɗa, me manufa APC game da wannan? ADC kai, amma me manufa ADC game da wannan?
ADC ta yi, muna nan muna nazarin al'amura da kuma yadda muke ganin za a kawo ƙarshen su insha Allah. ADC ta ɗauka cewa kare al'umma, kare mutane, kare ƙasa, ba mutane dama su yi walwala, su yi cinikayya, su je kasuwanni, abu ne wanda yake fundamental, wato abu mai mahimmanci a cikin rayuwar al'umma.
To yanzu ranka daɗe.
Saboda haka don ADC ta yi nazarin waɗannan abubuwan, kuma akwai programs wanda za ta kawo ya kasance an tsare haƙƙunan mutane na rayuwarsu da na abun da suke da shi, an koma ana noma yadda ya kamata.
Bayan an yi zaɓe 2027 kenan idan an samu.
In Allah yarda.
To yanzu kuna ganin, ranka daɗe, za a iya cewa har a iya kada gwamna mai mulki a jiha, musamman sabuwar jam'iyya irin wannan?
To ai da mun yi. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suka kafa CPC a nan. Lokacin da muka fara, ba irin abin da ba a gaya mana ba. Gwamnati ƙarhi gare ta, gwamnati kuɗi gare ta, kuma duk irin wannan sallar na a jawo mutane a riƙa ba su kuɗi duk an yi. A 2011 da zero muka fara, ba mu da kujera ta ɗan majalisar tarayya ko ɗaya. Amma sai da ya kasance mun ɗauke guda 15, mutane sun rejecting jam'iyyar PDP, sun zo sun zaɓi 'yan majalisu. Cikin 18 mun ci 15, har da sanatoci guda uku duka. So ya za a ce yanzu, balle ma yanzu da an yi ne misali dan guguwar Buhari, yanzu dan guguwar ciki ne.
Kamar ya kenan?
Mutane suna da abin yau, in kana da garantin kana da abincin dare, kana da garantin abincin safe na gobe. Kuma kusan yanzu mutane sau ɗaya ɗaya suke cin abinci. Ai ba ƙarya nake ba, kai kana cikin al'umma, kana cikin mutane, ya kamata ka san haka.
To wannan a ce laifin gwamnati ne, sanata?
To laihin wane ne? Gwamnati ba ta ba da tsaro ba na yadda mutane za su je su noma, ba ta tallafa ba na ai noman, ta bar mutane da ba aikin yi, ta bar mutane cikin fakirci. Gwamnatin APC ta fito da shiri a ƙasa baki ɗaya na karya duk 'yan arewa, na karya masana'o'inmu. An fara ne tun lokacin PDP. Obasanjo ya zo ya karya tattalin arzikinmu, ya karya masana'antunmu da ke Kano, ya karya masana'antunmu da ke Kaduna, textile. Yanzu ba guda ɗaya wadda ke aiki. Da har Funtuwar zuwan Obasanjo akwai wannan textile a Funtuwa, akwai textile a wurare da dama. A Kaduna kaɗai kana iya ƙirga textile su Notex, su Arewa Tex, su wane ne, sun kai 14 ko 15. A Kano su Gaskiya Textile aka karya su. To kuma wannan gwamnatin ta Nibo ta taho da idar ruguza arewa.
So ba mu da, an ɗauke mana tsaro, an hana mu mutanen mu su yi walwala. Sannan aka zo aka karya noma. Yanzu wanda duk ya yi noma bana asara yi.
Dama kuma ana cewa abinci ya sauƙi.
A sauƙi ba sai kana da kuɗin da zaka saya ba. Gaskiya ne, sun je sun ta kawo masara da sauran kayan abinci daga ƙasashen waje domin a karya arzikin arewa, domin a karya noma a arewa. Ba wani dalili ba ne, ba wai don su suna son abincin ya sauƙi ba ne. To je kama abincin ya yi sauƙi, masara misali yadda ake cewa ta dawo 18,000, to ina za ka samu 18,000?
To amma
Wasu mutane 'yan tsiraru, 'yan tsiraru, duka wanda ke cikin gwamnati ba sai mutum 1,000 ba. Amma nan cikin jihar Katsina muna da mutum kusan miliyan 10. Mutum 1,000 ne kawai suke samun sauƙi daga gwamnati. Kwangila mun sani lokacin da Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi ya mulkin shi, 'yan Katsina ake ba. In an ba da titi za a ce 'yan Katsina su kwalbati.
Gwamnan yana gwamnati kenan.
Don arziki, don arzikin ya tsaya a nan jiha.
To nan ma ai ana yi yanzu, ba a yi ne?
Wa ke yi? Ina ake yi?
Yanzu da ayyukan nan da
Baka duk aikin da ake, baka ga kamfanonin da ake kawo ba wanda ake kashe mu raba da su, ko ba gansu ba?
Amma zargi ne wannan da sun
Ba maganar zargi ba ne ba.
To wa ke kashe mu raba da su ɗin?
Ko ma wa ke yi, ni ba zan, ni na fi ƙarfin in tsaya ina speculation akan wani mutum. Amma kamfanin da suke samu kai har lokacin sheman nan daga baya baya, 'yan Katsina, manyan 'yan Katsina masu arziki suke kwangila a nan Katsina. Zan iya hidi maka sunayensu. Misali, ka san akwai kamfanin Abdin yana yi, ka san kowa ke da kamfanin Abdin. Yaushe, wace kwangila aka ba kamfanin Abdin tun da APC ta sake koma mulki? Akwai kamfanin Mai Goro, Abdulaziz Mai Goro. Akwai kamfanin wannan mutumin na nan wajen roundabout na hanyar hilin jirgi, Kwado misali. Akwai da yawan mutane wanda yake 'yan kwangila ne kuma 'yan asalin Katsina, ba wai mutane da aka je aka ɗauko su ba, aka wahaye su don su zo su yi wannan abu. Ba wai a ɗauko Inyamuri ba, ko a ɗauko ɗan jihar Adamawa, ko a ɗauko ɗan Kano. A Kanan ba a ba Bakatsine aiki ba, amma an ɗauko ɗan Kano sai yadda yake so yi a nan jihar. Haka ya kamata? Arzikinmu, muna ɗauke arzikinmu da gwamnati ke samu don talakawa su samu kuɗi, su samu sukuni, amma an ɗauke arzikin an kai su wasu wurare.
To da sun gushi baka gani kila a nan Katsina ma akwai waɗanda ake ba sani ne, kila buku tunda su waɗannan manya ne sun riga sun gawurta, kila wasu kuma ƙanana ake tasowa da su.
Shin wai ka Je ka nemo ka gani, mu mun sani su waye manyan 'yan kwangilan Katsina. Ka tambayi kanka, 'yan Katsina ne?
To amma wani zai ce to ko da ba 'yan kwangilar Katsina ba ne, ai kuma aikin Katsina ake mawa. 'Yan wa suna amfana, suna amfana.
Wani aiki ake a Katsina? Hanyar da aka je aka yi can wajen gari ba mai amfana da ita. Kuma in misali ma ka yi hanyar, ina shi kanshi gwamnan, mun sha irin wannan magana lokacin da Shema yayi wannan ring road, cewa mutane ba su samu hanyar da za su tada abin hawansu ba, ko yadda za su sayi abin hawan. Ka je ga ita kanta hanyar gata nan wadda take zagayawa daga nan GRA zuwa hanyar Jibiya.
To amma mutanen irin waɗannan mutanen ƙauyuka suna amfana, kuma nan gaba za ta yi amfani.
Wa ke hawanta? Wa ke hawanta? Don Allah Kada mu tsaya mu ɓata lokaci.
To idan muka koma wasu ƙananan hukumomi, ai akwai ƙananan hukumomi kuma da kila aka hanyoyi kamar Dutse, an yi wata hanya Dutse, in ka duba kuma yanayin Kamar
Da ake ni wani aka Wace hanya aka yi Dutse? Wadda Masari wadda da ƙyar ake hawanta?
a wannan gwamnatin akwai hanyar da Akwai da gwamnatin wannan hanyar.
To ni ban san ta ba. Ka je ka tambayi 'yan Dutse, ba ni za ka tambaya ba. Ka je in an yi, mutanen su gaya maka ƙauyukan mutanen local government ɗin da ƙauyukan da ke cikin local government. Duk wannan baragada da ake da a taro a ce kaza a yi waye, gwamna ya zo, gwamna ya zo. Kowa ya tsaya ya nazari. Shin arzikin da kake da shi, kai na tambayi ka Jargaba, walwalar da kake shekara 2.5 da ta wuce, tsakaninka da Allah kana yin ta yanzu? Tsakaninka da Allah. Kuma ina son duka masu kallon wannan shiri su tambayi kansu, arzikin da suke da shi shekara 2.5 yanzu suna da shi? Abin da za su iya yi na yau da gobe Yanzu suna iya yin shi.
To amma da sun guji ƙananan hukumomi sun hito, shugabanni sun faɗi cewar gwamna ya saka musu mara, ana ba su kuɗaɗe, wanda har kwanan nan ma da ya zagaye ƙananan hukumomi 34 nan ya ƙaddamar da ayyuka na ƙananan hukumomi da sauransu. An ce yanzu akwai kuɗi hannun mutane tunda an ba wa ƙananan hukumomi kuɗi, sun yi kusa da jama'a.
Jargaba, do Allah, in za mu yi magana, mu yi magana ta gaskiya. Wannan irin ɓaɓatun da gwamnati, tun yaushe ake yin shi? Magana ta Allah, tsakaninka da Allah, don muƙarraban gwamnati su hito su kare gwamnati su ce ana yi saboda su suna samu, suna gudun kada a cire su daga kujerinsu suke faɗan wannan magana.
Wanda a zaɓa su aka yi ko kamar su shugabannin ƙananan hukumomi da suka ce ana ba su kuɗin sa ciru.
A'a, ko da zaɓen su aka yi, ai sun san wanda ya yi su. Mutane suka zaɓe su, an yi zaɓen. Magana muke ta gaskiya, in za mu yi ta mu hiɗe ta, ba wai kawai mu riƙa gudun gaskiya ba.
To amma da sun wani zai ce duk fa irin wannan abubuwan, tunda wannan gwamnati kullun ƙoƙarin da kuke ku ga ta yi abubuwan da za ku kaudar da ita a wannan zaɓe mai zuwa, shi yasa baya da za a yi ta wani abu na kirki wanda za ku yi ba.
Ba gaskiya ba ne ba. Inda an yi abin kirki za mu faɗa. Misali, na kawo maka misalin gwamnatin Shema. Ai ni ban taɓa supporting Shema ba, ba ni tare da shi, ban taɓa siyasa tare da shi ba. Siyasar da ne sai bayan da muka haɗa gwamnati, sannan aka kira shi aka ba shi kwamishina kuma attorney general na jiha. Amma ban taɓa siyasa da shi ba. Barin ma PDP ne, saboda yadda aka yi kama karya aka kawo shi da tsiya da arziki aka kawo shi. Amma duk wanda ka tambaya ɗan Katsina ba zai ce maka shi ma bai aiki ba. So in gwamnati ba ta yi aiki ba, mun ce ba ta yi aiki ba, shikenan sai a koma a ce a da saboda ba mu san gwamnati ne.
To amma yanzu duk misali da sun guji muka komo da hanyoyin nan da tagwayen hanyoyin da aka yi cikin gari, ka dibi daga nan round ɗin nan na WTC zuwa Ƙofar Soro zuwa duk wannan
Don Allah misali, je ka an yi su, je ka an yi su, amma su muke Su muke da buƙata.
ba gani ba. To a kila wani zai ce wani zai ce in kai baka buƙatar kila mutanen cikin gari su suna buƙatar su.
Kuma da aka yi Su muke da buƙata. Mutanen wanda cikin gari?
Cikin garin Katsina.
Mutanen cikin gari abin da ya dame su fatara da yunwa da rashi, shi ya dame su. So ya kamata a yi musu program wanda zai taimaki rayuwarsu, ba a hanya ba.
Amma
Kamar yadda na faɗa, in kai hanya, to wa zai hau hanya?
Amma kwanan nan an yi
Duk ba yanzu kuɗin mai da aka ƙara daidai da keke napep ko babur express ko motocin da ke safara daga gari zuwa gari, mutum nawa suka aji motocin? Da masu motoci da suke hawan su suna zirga-zirga a cikin, mutum nawa suka aji? Amma gwamnati ta zo ta kawo mana masifa. Gwamnatin APC, gwamnatin Tinubu ta kawo masifa a ƙasa.
To su
Ta kawo fatara da yunwa a ƙasa.
To al'ummar jihar Katsina me kuke so su yi?
A o, sai mu rungume mu mutu a tsaye, mu rungume hannu haka kai kake so? Bayan duk arzikin nan baki ɗaya, arzikin da muke samu, kuɗaɗen da muke samu na shiga, kuɗaɗe ne da ya kamata mutanen Katsina su ci gajiye su, su samu wani abu, a zo a yi abubuwa na raya ƙasa, ba a dinga kwashe kuɗaɗen mutane ba. Ko muna nan da kai, ai lokaci ne, lokacin ya zo.
Kamar ya a kwashe kuɗaɗen mutane?
Ba a yi haka ba nan ba a gurfanar da Shema ba gaban kotu, har ihu mutane suka riƙe mai wanda suka ci gajiyar shi, ba a yi haka ba.
To ku yanzu ADC in kuka samu mulki haka za ku yi?
To ai dole a bi mutane haƙƙinsu, sai an bi wa mutane haƙƙinsu. Ka zo kawai kai kai kaɗai kai rubda ciki, kai wasoso da kayan al'umma, kuma dama wannan kayan ne suka sa kama zo inda kake, saboda wannan wawurar da aka yi.
Kamar yaya kenan?
To ai dai in dai siyasar jihar Katsina ce, tunda aka fara ta 1998 da ni ake yin ta. Duk wanda yake cikinta yanzu, har APC, har APC, duk yaranmu ne ke ciki, wanda da ba su da sisin kwabo, ba su da taro.
To ai dama
Amma suka zo suna bugun gaba cewa kaza sun su suna da kuɗin da za su iya zuwa su ci yaƙin Su yaƙin neman zaɓe.
To ai kaga wasu sun yi sana'o'i.
Kuma ba gaban ba gaban ku 'yan jarida ba, ba gaban ku aka riƙa sayan kuɗa miliyan 1 ba?
Wasu ai suna da wasu suna da sana'o'i, suna da kamfanoni, kuma an samu gudunmuwa.
Ta Zango, ta ƙaramar hukumar Zango. Na ce maka Saboda wace gudunmuwa ta bi?
Daga wuri daban-daban, wasu kuma sun yi sana'o'i suka tara kuɗin suka zo suka
Duk magana shi ne nake gaya maka, in za ka tsaya ne akan abubuwan da kawai mutane ke zuwa don su yi baragada ko kuma su nemi su nuna su justifying arzikinsu, to wannan kana iya ci gaba.
Daga ƙarshe, Distinguished, menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina?
A sako na shi, mutanen Katsina su fito su ceci kansu. Duk wanda ya ce masu su je su zaɓi Tinubu, ƙarya yake masu, yaudara ce yake so.
Amma suna iya zaɓa wannan APC nan a
Na ce maka mu fara daga Tinubu, ai duk wannan akubai daga can ta taso, jam'iyyar APC ta kawo ta, Tinubu ya kawo ta. So zaɓi ne ya rage gare su mutanen Katsina, ko dai su zaɓi Tinubu ko kuma su zaɓi wanda zai zo ya kauda musu waɗannan al'amura, ko dai su zaɓi akuba ko su zaɓi yunwa da fatara, ko kuma su rungumi waɗanda za su taimaka musu wurin samun arziki, wurin gyara rayuwarsu, waɗanda za su zo su yi aiki na gaskiya ba yaudara. So choice ɗin na mutanen Katsina ne. Wanda duk ya ce muku Tinubu yake so, it means ya fi son Tinubu da ku. In yana son ku, kamata ya yi yau yadda aka shiga a ƙuba na ƙasar nan, yadda ake son a karya arewa, mu ga shugabanninmu sun tashi suna faɗa da Tinubu a kai. Wanda duk bai faɗa da Tinubu ba, to da ku yake faɗa. Abin da yake gaya muku, ya fi son Tinubu da ku.
To, alhamdulillah.
In dai shugaba ne na gaskiya, ya kamata ya zo ya kare 'yancin ku, ya kare mutuncin ku, ya kare rayuwar ku, ya kare addinin ku. Wanda duk ya ce ba zai muku haka ba, cewa dan yana tsoron kada Tinubu ya kai shi kurkuku, ko yana tsoron kada Tinubu ya sauke shi daga mukamin gwamna, to ba masoyin ku ba ne, ko ma wane ne shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.